Guda 100 kenan aka kawo. Ko?
Eh, guda 200 dai ko?
Ok, sauran za su zo daga baya kenan.
Eh, gobe za su zo insha Allah, za su taso.
To amma ya kake ganin ingancin su?
Eh, suna da kyau sosai.
Ka san wannan na baya da ka kawo na biyu an samu matsala.
Shi yasa na nemo latest yanzu.
To shikenan, kana ganin ingancin su kamar na farko da kai oda kenan.
Haka ne, ka san ne ba na kawo munanan kaya ne.
Gaskiya ne.
Ya ɗan da sauƙi yanzu.
To likita, kamar yaushe ne zai farfaɗo?
Zai kai nan da minti 30 kafin ya farfaɗo. Ka kwantar da hankalinka, ba wani abu.
Baiwa Allah. Kin ga tashi, ya haƙuri tashi. Baiwa Allah. Katuwarki da ke kike kuka?
Ba dole na ne kuka ba, in na je gida duka na za a yi.
Duka kamar wata ƙaramar yarinya?
Oyo. A duka bai wuce ba, bai wuce yaro ba, ko kai ta kama za a yi maka.
A'a, ni ko me zai sa a dake ni? Ni in kin ka an dake ni ai sai dai ruwan sama kuma sai ta ɗauro. Kin ga tashi, tashi.
Allah ya kiyaye na gaba. Sannu.
Ya haƙuri. Gashi kin ji ciwo. Shiga mota mu kai ki asibiti ko?
Ka banni kawai, in na je gida na san abin da zan faɗa.
Kin ga to ba za a haka ba, ni na miki wannan barnan. Bari in baki abin da ba za a dake ki a gidan ba.
Ka bar shi kawai.
Ki karfa ma, ai ba a mai da hannun kyauta baya.
A'a, ba za a yi haka ba. Ungo.
Katuwa da ke ma ban da abu kya yi tallan gyaɗa.
To ka san lamarin rayuwa ne. Mu je.
Allah kiyaye na gaba.
Sauri ne.
Allah ya maki albarka. Sannu. Na wannan kuɗi. Na ji daɗi. Inda kina haka ai ba za mu yi faɗa ba.
Na san za a yi haka wata rana, mai gida. Shi yasa nake tsokanarka akan maganar auren.
Ni ka san yanzu Kamis, abin da ya daure min kai. Dole ne a yinin yau in nemo matar da zan aura. Saboda goban nan insha Allah nake so in gabatar wa Baba Alhaji ita. Gaba ɗaya yanzu kaina ya kulle, na rasa abin da zan yi.
Wannan abin sai dai miƙa shi kawai ga Ubangiji.
Wannan magana da kai mun ta wulaƙanta ba.
Na gode. Ubangiji Allah ya albarkace ki, kuma Allah ya ƙara rufa mana asiri gaba ɗayanmu da ni da ke.
Amin, baba.
Na gode.
Amin. Ba dole na ne kuka ba, in na je gida duka na za a yi.
Duka kamar wata ƙaramar yarinya?
A duka bai wuce ba, bai wuce yaro ba, ko kai ta kama za a yi maka.
A'a, ni ko me zai sa a dake ni? Ni in kin ka an dake ni ai sai dai ruwan sama, kuma sai ta ɗau sai ta ɗau.
To kin ga wannan yarinya amana ce Allah ya ba mu, kuma ba ta da kowa a wannan duniyar, ba ta da wani dangi sai mu, kuma mu riƙe ta amana, ke ki riƙe ta amana kamar yadda za ki haifi yadda take cikinki. Kin ga shi maraya, kowa ya cuci maraya, ko da wane ne, sai Allah ya saka masa, ko da ke ce.
To, maciji mai fidda dafi, baki ka ba zai sare ni ba, ta Allah ba taka bace. Tun wanda ka faɗi kan yanke jiki ka faɗi a gidan nan, me ne ka kai kawowa? Ba abincin ci, ba sabulun wanka, ba na wanki. Kuɗin pension naka ma me kai da shi? Mun gani? In ba ta yi tallan ba da yanzu za mu ce mara zuciya kawai. Ka tashi mana, wannan rashin lafiyar da kake yi na karya? Saboda baka da kuɗi yanzu ka langwaye, tashi ka je ka nema, kuma dole ta yi talla.
To, ki yi duk abin da za ki yi, amma dai ki sani in Allah ya yarda sai kin gani a ƙwaryar tuwonki, sha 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 mai kama da burkutu.
Lallai labarin Hanifa akwai ban mamaki a cikinsa.
Ai Kamis, abin dole akwai ɗaura kai, akwai abin mamaki a ciki. Kullum na fita sai na haɗu da ita. Kuma idan ka ji labarinta sai ka tausaya mata. Mahaifiyarta ta rasu, a gurin matar mahaifinta take. Kuma kullum wannan matar mahaifin nata sai ta ɗora mata talla. Ba ta tsoro ma yanayin yanzu yadda rayuwa ta zama wani iri, saboda yanayin shekarunta ta girma, ko ta je ta faɗa wani haɗari ba ruwanta, ita kullum kawai ta ɗora mata talla ta kawo mata kuɗi. Ba ta tsoron wani abu da zai je dawo akan yarinyar nan. To ni gaskiya abin da na gama yanke shawara shine Kamis zan taimaki yarinyar nan.
Eh to ni kaina gaskiya ina goyon bayan ka, saboda duk wanda ya taimaki maraya Allah zai taimake shi. Kaga idan ka taimake ta ba mamaki akwai wani abu a tsakaninku. Kaga idan ka samu mata, Baba Alhaji zai kasance da farin ciki da annashuwa tare da shi.
Kamis, mata fa na jika ce.
Eh ƙwarai kuwa. Idan ka lura a koda yaushe idan ka fita zaka tafi gida, kukan haɗu da ita a hanya. Ƙaddara ce take so ta haɗa wani abu a tsakaninku da ita. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, kuma babu wanda ya isa ya ma ƙaddara wayo, kuma babu wanda ya isa ya goge rubutun da ƙaddara ta rubuta. Idan ƙaddara ta ƙaddaro abu, babu makawa sai ya faru.
Wannan maganar taka haka take. Duk abin da Allah ya kaddara zai faru sai ya faru. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Amin.
Alhamdulillah, jiki ya yi kyau sosai. Amma Allah ya sa muka tafi, za ka sake samun ƙarfin jiki sosai.
Gaskiya ne. Dr. Ahmad, tun da na fara samun ƙarfin jiki kuma ina jin daɗin jikina, me yasa ba za a binne a gida ba?
Kowane musulmi ya san sauƙi na wurin Allah. Amma can ɗin sun fi mu kayan aiki ne sosai.
To alhamdulillah, Allah ya ara mana lokaci. Amma doctor, zan iya tafiya gida?
Insha Allah za ka tafi nan ba da jimawa ba.
Allah ya sa.
Bari ɗan yawa zan duba wani abu.
Mama, ina wuni? Ga kuɗin cinikin da na yi yau.
Wannan shine zaki kawo man kamar masu bara. Bara kika je yi ne? Irin wannan kuɗin da kika kawo man shekaran jiya shi nake so, ba irin wannan ba. Ke ma kina so ki zama malalaciya kamar da babanki ya kwanta? Kina so ki bi maganar babanki, to karya kike yi.
Kuɗin da na kawo miki shekaran jiya ba kuɗin tallan da kika ɗaura min ba ne. Bari ne wani mutumi ya bani.
Ki je ki nemo mutumin ya ta bar maki da talla. Ki ta kawo min kuɗi, ko jikinki za ki je ki sayar, ki je ki sayar ki kawo min kuɗi. Ni ba ruwana da wannan magana. Malalaciya kawai. Kin ga irin take kallo na kin sa min ido. Ba ki iya sun koyar da kai ba saboda ku yaran zamani ba ku da tarbiyya. Ina miki magana kin tsaya ganga ganga da ni ma. Sannu.
Ka san cewa ya mu jira shi, yana zuwa minti 2 kawai zai zo. Yanzu mun je ma jira za mu yi ta yi, gwamma mu dan dakata.
Ai ranan nan ne ta yi yawa, kai na ga baka
Ai yanzu za mu tafi ai.
Sannun ku.
A'a, kai. To, yau ina gyaɗar kuma na ganki da faranti ba komai?
Gyaɗa ta ƙare.
Ta ƙare? Kai, Allah ya taimake ki yau ta ƙare da wuri. Na lura kullum na fito sai mun haɗu da ke.
Idan ba za ki damu ba, me zai sa ba za mu yi ƙawance tsakanina da ke ba?
Ƙawance da namiji kuma ai ba zai yiwu ba. Ina mace kana namiji.
Ba a ƙawance ne?
A'a a'a. Mu dai mutunci kurin shi zai fi mana.
Rabu da ita. To zumuncin abin da nake nufi kenan.
To shi
Ko?
To kun ga, a fara zumuncin nan daga yanzu. Ni ina mota, amma kara ɓata lokaci. Ai zumunci ina ciki.
Ba inda za ki bi za mu ba, da mun rage miki hanya.
To ba damuwa.
Allah zai sake haɗa mu wata rana.
Ku gaida gida sai an jima.
Ashe kina da wannan kuɗi tuntuni shine baki kawo ba?
Kuɗin nan fa da kike gani ba fa kuɗi na ba ne, wani ne yadda su a waje na tsinta, kuma yanzu kai masa su zan yi.
Amma ke wawuyan ina ce? Ina ne aka taba cintuwa a maida? Ai ba badawa. Ha? Cintuwa a lad ne. Kuma gashi kin kawo jan da ya dace. Kai, na ji daɗi wannan kuɗin.
Na daɗe in ne miki biyayya, amma wannan karan ba zan taɓa bari ki ci kuɗin da ba naki ba.
A? Ka ji man yarinya fa? Za ki dawo ki same ni. Bakin gudu ba ko nan da kika bi ki tafi za ki dawo gida ki same ni. Ka ji man yarinya da rashin kunya?
Yanzu Kamis, ka san me yake ɗaga min hankali? Alƙawarin da na ɗauka wa Baba Alhaji. Gashi yau zai yi tafiya kuma ban cika ma alƙawari ba.
Ai dama na gaya man baka manta ba, ka fito fili da fili, ka faɗa mai gaskiya da gaskiya. Ina ganin kai haka shine za a samu mafita.
Wa alaikum salam. Ah, tashi tashi tashi. Na gajiya.
Musin, ga wallet ɗinka kayan.
Ka gani ko? Jiya magana da nake gaya maka na rasa inda na yadda ita. Amma abin mamaki, ya aka kika gane gidan nan, waye miki kwatance?
Adireshin gidan na gani a cikin wallet ɗin.
Allah sarki. Ah, baba sannu fito.
Yawwa.
Na gajiya.
Ba gajiya. Wannan ita ce surukar tamu?
Eh, ita ce.
Ka cika alƙawari. Allah ya maka albarka.
Amin Alhaji.
Idan kun gama maganar da kuke yi, ka same ni a falo na.
To Alhaji, sai na shigo.
Ya na ji ana maganan saraka, wai me ke faruwa ne?
Wannan shine mafarkin gidan nan.
Tsakanina da Muhsin ai ba soyayya, haɗuwa muke gurin tallan da nake yi.
Eh, ba komi, a haka ne za ku kasance tare da juna.
To, Muhsin, ni zan koma gida.
Kan ki tafi barin baki kuɗin mota ko?
Ka bar shi kurin.
Dakata, barin baki kuɗi ki hau mota. Ungo.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
To kai yanzu Kamis banda abinka. Daga ganin Sarkin Fawa sai miya te zaki.
A To ai abin da ya kamata in faɗa kenan.
To Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Amin.
Ke, zo nan. Daga ina kike?
Na je gidan su Muhsin ne.
Muhsin? Shikenan ki zama karuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuwa? Allah ba azzalumin bawansa ba ne, Allah sai ya saka mun.
Ni ne kike ce ma sai Allah sai ya saka miki? Ni?
Ke! Hadda duka!
Baba ka tashi baba. Baba, baba, Baba ka tashi gaban baba. Baba ga kaya na sai maka.
Kafin in karɓi kayan nan, sai kin gaya mun yadda aka yi kika mallaki kuɗin da kika sayo mun wannan kaya.
Baba, wannan kaya da kake gani a tallan da nake ne, na haɗu da wani mutumin kirki yana adashi. Shine na fara zubi. To yanzu na yi ɗauka kenan, shine na shiga kasuwa na sai maka wannan kaya don ka rinka zuwa sallan Juma'a da shi.
Eh to yanzu zan karɓi kaya. Anisa, na gode. Na gode. To amma dai Hasiya, Hasiya, Allah maɗaukakin sarki.
A'a baba, a'a, kar ka tsine mata. In ka tsine mata rayuwarta ba zai albarka ba. Kai dai kawai ka rinka mata addu'a, in Allah ya yarda Allah zai shirye ta.
Anisa, na gode. Allah ya miki albarka.
Baba, ka daina kuka baba. Baba, in kana kuka ni ma sai ka sa ni kuka.
Ai wani kukan in an yi shi na daɗi ne. Na gode. Allah ya miki albarka Anisa. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Ke! Tashi fita. Tashi na gaya miki. Tashi! Na gaji da zaman da nake, zaman wahala, zaman talauci da nake yi da kuma. Tashi ki tafi da Allah. Tashi fita, na gaji. Tashi gara in san na sa wasu ne, ki tashi ki tafi. Tashi ba! Ha, a shikenan ba, wannan zaman wahala da nake yi.
Barka ne.
A barka ne.
Da Allah tambayar masu ɗakin nan nake, ko suna ina?
Masu ɗakin nan? Ai tun da Malam Baba ya rasu, masu gidan suka kasa haƙuri suka kori Hanifa.
Suka kore suka ce ba?
Sosai.
To amma bawan Allah kana maƙocinsu, ai ya kamata ka taimaka musu ka ba su gurin da za su zauna.
Ni ma bana nan na tafi kasuwa. Dawowa na iyalina ta gaya mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana da masaniya inda zan same ta?
Gaskiya ban san inda take ba.
Shikenan, nagode.
Huta gajiya.
Hanifa, lafiya dan Allah kika wahalar da kanki kika wahalar da ni? Ba inda ban shiga ba cikin garin nan neman ki ban ganki ba, ashe nan kika zo kika zauna. Lafiya kike zauna a nan?
To ban zauna a nan ɗin ba, na kake so na zauna? Tunda mahaifina ya rasu aka kore ni a gidan. Ba ni da gurin zuwa, dole na zauna a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ji ganshi. Kinga, ki kwantar da hankalinki yanzu. Tunda Allah ya riga ya sa na ganki, to komai ya zo gidan sauƙi. Ki tashi kawai mu tafi.
Ina za ka kai ni?
Zan cutar da ke ne Hanifa? Kin san ni ba mai cutar da ke ba ne ai. Wannan jarabawa ce Allah ya jarabce ki da shi, kuma duk mumini Allah yana jarabtarsa ta kowace irin hanya. Ki tashi mu tafi.
Rabbana.
Amarya ba kya laifi. Ai a tunanina yanzu ba lokacin cin kaza ba ne. Lokaci ne da ya kamata mu je mu yi sallah, mu gode ma Allah da ya nuna mana irin wannan rana mai girma a tsakaninmu.
Gaskiya kai ma ka ce wani abu. Bari mu je mu yi sallah.
To, bismillah. Amarya, amarya.
Nan gida ne fa, ba ofis ba da zaka ci gaba da gudanar da ayyukanka. Kamata ya ka tashi mu shiga mu kwanta.
Kin san gobe na gaya miki muna da babban taro. To presentation ɗin da zan yi a gurin ne nake rubuta, kin san dole ne ka rubuta.
Kadai kana ɗaya daga cikin maza.
Ba yadda zan biyo bayanki.
Shikenan, amma zan ƙirga lokaci. In har baka shigo ba, lokaci yayi, zan zo na kashe laptop ɗin.
Likita, me yake faruwa da matata Hanifa ne?
Ka kwantar da hankalinka, a jikin da sauƙi.
Me ke damunta to?
Ta samu juna biyu. Congratulations.
Alhamdulillah, kai na gode. Na gode, zan iya zuwa an ganta kenan.
Sosai.
Yanzu kuwa.
Tashi da kana ba zan tsaya ko ina ba sai gidanmu. In je in nuna musu, ina fitowa daga nan kuma sai gidanku.
Inna lillahi, kar ka kuskura, ba da ni za a yi wannan abun kunyan ba. In kai ka daina jin kunyan iyayenka, to ne har wayewar gobe ina jin kunyan su.
Ok, haka zaki ce? To shikenan, in tambaye ki. Yanzu idan kika aihu aka zo barka, ya zaki?
Ranan nan kan ko sai dai in shiga ɗaki in kulle kaina har a watse ba wanda zai gani.
Kai, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Ina cikin farin cikin da ba shi da misali yanzu. Kin gani misali ko?
Nan da a ce wata 6 idan ciki ya girma, lokacin yaro na ya girma a ciki. Kin san da zaki da tafiya? Yau, bari nuna miki. Zaki fara tafiya haka. Ah! Zan yi. Gaskiya ne. Eh to kaga gaskiya ta fi ka gaskiya akan wannan. To shikenan. To yanzu amma Musin, wannan wane ne ba?
Wannan abokina ne Kamis, tare muke aiki da shi kuma gaskiya yana da gaskiya wallahi.
Allah sarki. Ai da gani ba tambaya. Malam Kamis, barka da zuwa. Ya gida? To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin ganin ka. Kuma ina fatan da ka yau za mu kasance tare kamar yadda muke da Musin. Saboda Musin abokina ne kuma aminina ne sosai. To alhamdulillah, kaga kai ma an kwana biyu sai a samu wata 'yar madaidaiciya a haɗa ka da ita.
Gaskiya ne.
Haka ne kam. Da an kyauta masa.
A'a. Ya naga abin naku kamar launin wariyan fata ne. Gaskiya to ni bari na naɗa tsumman gauran taka riga na na tashi na tafi na baku waje.
To.
Ba inda za ka je, ka dawo ka zauna. Waye ce kar ka yi auren? In ka ji haushi ka je ka yi mana. Ko ba haka bane Hanifa?
A to gaya masa.
A'a a'a, ina zuwa. Tunda dai na ga abin naku haka ne, kun dame shi bai aure ba, ni ina da kanwa zan baka ita.
To alhamdulillah, kaga ga sweetheart ma ta ce tana da kanwa. Kai ka zo gidan nan da kafar dama kenan. To masha Allah. So yanzu ina ga abin da za a yi musu, wallahi yau ko girki ba mu ba saboda ka san cikin nata yayi girma. Ina ga ya kamata mu tashi mu dan je restaurant mu ci abinci dan mai aikin yau bata zo ba. Eh.
Ya fi sauƙi dan yunwa nake ji. Gaskiya ya kamata mu tashi mu je.
Sarkin yunwa.
Ah to ba
Ni da nake da juna biyu ban ce ina jin yunwa ba sai kai da baka da komi.
To tashi dai mu je.
Ai mata hankali yawwa, san masu juna biyu na a hankali. Hankali hankali hankali. Yawwa, masha Allah, bismillah.
Hanifa, ina so gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, akwai wata 'yar tafiya da zamu yi da ni da ke da Salmanu da matarsa. Akwai wani abokinmu ne mun yi makaranta tare, to mahaifinsa Allah ya mishi rasuwa. Shine muke so mu je mu mata ta'aziyya. Kin ga ya kamata mu je.
Gani Allah ya ji kansa. Allah ya sa ya huta.
Amin.
Allah ya kai mu goben da rai da lafiya.
Amin, sai ki gama dan shirye-shiryen ki da zaki kan Allah ya kai mu gobe ko?
To Allah ya kai mu, zan tashi da wuri na shirya.
Wannan bacci ake ta yi ki.
Ina ta bacci.
To Allah ya kai mu, ni ma bari dan shiga bayan gida.
To sai ka fito. Dan mama, dan mama. Dan mama an yi bacci.
Ya sauran masu jikin ne?
Sai fa kai haƙuri. Allah ya yi wa abokinka rasuwa da ɗansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, ya ita kuma Husna?
Har yanzu bata farfaɗo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Likita, kamar ihunta nake ji.
Ɗana, ɗana, likita, kawo min ɗana. A kawo min ɗana. A kawo min ɗana.
Ana duba shi tukuna, kwantar da hankalinki.
Ɗana.
Ta farka ne take magana.
Dan Allah da Annabi ku kawo min ɗana.
Lafiya? Lafiya kuwa likita?
Kai roshin ka ɗauko allura ka mutu.
Kawo min ɗana. Doctor!
Don idan ba mu tausaya mata ba, za ta iya shiga wani hali, mummunan hali, za ta iya zaucewa ma. Don haka tun da na rasa matata, na yanke hukunci kawai wannan ɗan nawa zan sadaukan ma Husna, zan bata. Halak malak na mallaka mata har duniya ta naɗe. Saboda idan ban yi hakan ba, rayuwarta za ta iya shiga wani hali. Alkawarin da nake so ka ɗauka mun, kar ka nuna mata cewar wannan ba ɗanta ba ne. Ka nuna mata mijinta Salmanu ne kawai ya mutu, amma ɗanta yana nan a raye.
Kai ko me yasa ka wannan tunanin? Wa ya gaya ma ana ba da aron yaro?
Na san da haka likita, amma yin hakan zai taimaka wa rayuwar Husna. Kai dai kawai ka ɗaukan mu alkawari abin da na gaya maka, don Allah ka cika mun. Kuma na tabbata rayuwa za ta sake haɗa mu da ita a wani lokaci.
Ba damuwa. Ga wani hanzari ba gudu ba. Me za ka gaya wa zuri'anka nan gaba idan sun tambaye ka labarin matanka da ɗanka?
Zan gaya musu a wannan haɗarin da muka yi gabaki ɗaya sun rasa rayuwarsu.
To?
Dan Allah ka riƙe min amana.
Ba damuwa.
Wannan ya zama amana tsakanina da kai. Kar ka bari Husna ta san yaron nan ba ɗanta ba ne.
Ba damuwa.
Musin kai haƙuri, ka ɗauka wannan ƙaddara ne daga Allah. Dama duk wanne imani ga Allah dole sai ya yi tawakkali. Allah da kansa yake cewa, ya yi rantsuwa da kansa, ya ce wallahi ko kun yi imani sai mun jarabe ku. To ka ɗauka wannan abu Allah ya ƙaddara maka haka. Allah ji kansu.
Amin Baba Alhaji. Na gode sosai. Allah kuma ya ji kansu da rahama.
Wai ke ban gane miki ba. Me kike nufi haka kike so mu ta faman jeri ni da ke a cikin gidan muna gwada tsayi ne? Dan na ga saurayin kin ma da yake zuwa kwanaki ina ji ana sallama da ke, na manta rabon da in ji yayi sallama. Me yake faruwa?
Wallahi babu komai.
To ina dai gaya miki, idan har baki fito min da shi ba ni zan zaɓa miki na, kuma idan na zaɓa miki dole ki amince da zaɓi na.
A'a, kar ki damu, kwanan nan ma zan fito da shi.
In kuma kin zaɓa ai ba wani abu ba ne ba ko? Kin san mazan yanzu ne sai a hankali.
Haka ne. Sai dai a yi hattara wajen zama, wajen zaɓen abokin zama.
To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Na wuni.
Na gajiya.
Suna ya ƙarin haƙuri.
Guri mun gode Allah.
Allah ji kan Salman. Allah gafarta masa.
Amin amin.
Zainab, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Mun zo ne domin mu taya ki zama don bai kamata ki zauna ke ɗaya ba.
Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar naku. Ina mai matuƙar farin ciki. Ku shigo mana ku zauna. Kun tsaya daga tsaye sai ka ce baki.
Ka ci abinci? Ka ci abinci? Allah. A'a. Ka ga yar halak.
Ka zo kenan.
Wallahi na zo.
Ka ga inda a ce ka yi haƙuri da rashin Hanifa. Da yanzu baka ɗaya daga cikin masu kewan ɗa, amma taurin kai irin naka ya sa duk ran da ka ga Salim ji kake kamar ka haɗe shi ya koma cikin ka.
Kin san dai duk wani mai rai mamaci ne. Kuma Salim ɗin nan da kika gani a gabanki, Allah ya kwanansa ne bai kare. Amma ni na da kwanansa ya kare, kin ga ba ma tare da shi.
Ka ne.
Husna, ki mun fatan alkhairi domin na samu matar da zan aura.
Matar da zaka aura. To, a ina take haka? Wace ce wannan?
Idan lokaci yayi za ki san ko wace ce ita.
To, Allah ya sa muna da rai. Ina zuwa haka ka ci wannan ɗan karen kwalliya?
Na zo ne kamar yadda muka saba mu fita mu ɗan zaga gari da Salim.
Kuma gashi yau ka makara, ka zo a ƙurarren lokaci don ɗan karen aiki gare ni.
Ki ci gaba da aikin ki, ni da Salim sai mu zauna a falo mu kallo.
Rufa min asiri, ƙannan mijina suna gida. Bari dai in shirya in zo mu tafi tare.
Ko ke kama. Ku je tare da shi, shi ma ki shirya shi.
Ina kallon wani guri ne. Ya
Ba matsala. Amma gaskiya ba zan so in koma da kayan nan haka gida ba. Saboda ka san yadda ƙannan mijina suke. Suna da gutsuri-tsoro.
To kin ga abin da zai faru. Idan muka fita yanzu za mu je gida, akwai mai mana wanki. Za ta wanke miki a injin ɗin wanki. Kin gan suka bushe sai mu mai da ke gida ko? Ya yi miki?
Ba. Yaron mama, ka samu ice cream ka share kowa ko? Yau koma baban naka baka kai.
Wa za ka Salim? Ba za ka ci abincin ba?
Kaga ita rayuwa da kake gani ba a hannun ɗan adam take ba, a hannun Allah take.
Baƙin mugu azzalimi.
Jama'a, duniya abin tsoro. Ka iya bakinka.
Ba wannan ɗan
Wannan matan ta kashe min ɗan uwa a gona. Ta zuba mishi guba a cikin fura ya sha ya mutu. Kuma da ma tun ba yau ba ina ta gaya mun cewa matan nan fa bai yarda da ita ba. Ƴaƴan nan ina kokon cewa ba ƴaƴansa ba ne. Na ba shi haƙuri, na ce aure ya ba shi.
A wani zamani mai nisa, lokacin ana kiran bature zaki, an yi wasu azzaluman 'yan uwa makusanta da suka ƙware a kan zalunci, sun shiga sun fita, sun kaɗa sun raya, amma me zai biyo baya? Dan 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 dan. Ƙarshen zalunci.
Isa! Kai Isa! Wane mara mutunci ne ne yake min kiran mafarauta?
Kai, duk yadda aka yi ba ku da gaskiya.
To ba da ni za a yi wannan abu ba.
Allah ya sawake in auri namijin da ya shaƙe wuyan mahaifina.
Zan wulaƙanta ka ƙofar gidanka.
Wallahi ko maza sun ƙare a duniyan nan ba zan aure ka ba.
Kwanan ka ya ƙare.
Ƙarshen zalunci. Munafuncin dodo yakan ci mai shi, banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi, ƙaramin goro ya fi babban dutse, kuma ƙarshen alewa ƙasa. Ƙarshen zalunci. Janam Film Production Jos ke gabatar muku da fim ɗin Ƙarshen Zalunci.
Da ita kai sakaran uba ne, yarka ta fi ka hangen nesa. Da haka Malam Mudi, na sa ranar ɗaurin auren nan mako mai zuwa.
Akwai alheri a cikin wannan al'amarin kuwa?
Ƙarshen zalunci. Ƙarshen zalunci.
Ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana.
Ƙarshen zalunci.
Ga amarya da ango a zaune sun yi tsaf a cikin taron mutane. Ga kawaye da abokanai kowanne na nishaɗi, taron farin ciki ne.
Ji kawa take biyayya, ki zama a ɗakin aure, karki yawa sake kare duka haƙƙin aure. Kuraya sallah ta ma'aiki idan kun tare, share hawaye, aure ba mutuwa ne ba.
Kai sha shagalin ku yau ina muku barka. Ga ango ga amarya nan ba shakka. Ai sama ai ƙasa mata a tattaka.
Kura ta tashi mai kare sai kallo.
Dole ne a hukunta ka. Duk gaba ɗayan ku nan duk ba wanda bai san shi ba a cikin ku. Ba wanda kuma bai san azzalumi ba ne, amma kun zo kun zauna ƙarƙashin sa kuna mai fadanci.
Jama'a, akwai wanda na karɓi gonarsa ba tare da izininsa ba da ƙarfi? To ku ce mushi ƙarya yake.
Aikata hairan kaga hairan, aikata sharran kaga sharran. Ƙarya fure take ba ta yaya. Komai ya tsawo yana da iyaka. Ƙarshen zalunci. 'Yan wasa: Ali Nuhu, Tijjani Faraga, Tanimu Akawu, Sadiq Ahmad, Ramadan Bo, Abdu Kano, Zainab Ishola, Hafsat Bauchi, Mustapha Shehu, Dan Usmanin Badiko da sauran hazikan 'yan wasan da muke alfahari da su. Labari da tsarawa Muhammad Sani Garba, shiryawa Jamilu na Malam, mataimakin mai ba da umarni Abu Rafika, ɗaukar nauyi Jamilu na Malam, shirin Ali Gumzak, ba da umarni Yusuf Khalid. Ƙarshen zalunci.
Idan za ka tambaye so dubu, ba zan yarda in amsa laifin da ban aikata ba.
Ba zan sassauta maka ba.
Allah ne kawai zai iya ɗaukar raina, ba dan adam dan uwana ba.
Ƙarshen zalunci. Ba a cewa mace dambu sha ruwa. Ku tare mu a kasuwa.
Extra modern. Speech.
Action.
Rigina kan duka? Laifina ne ko naka? Laifina ne ko naka? A'a, ka gaya min sai ina wani in gyara.